Mutumin da ya riga ya sauke farillan shi zai iya wa mutumin da yake raye aikin hajji idan shi yana raye, ba ma ba zai iya ba ƙwarai. Ai ko hadisin inna alhajja adraka akhi Shubruma, wanda dai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce hujja an nafsika thumma hujja an Shubruma, ko ai kaga ya nuna cewa shi wanda zai ma din akwai wanda cewa ya rasu bai samu yayi ba, akwai wanda kuma ya tsufa ba zai iya zama akan rahila ba, saboda haka ba zai iya zuwa hajji ba. Yace ka fara yin wa kanka sannan kai masa. Saboda haka babu laifi idan ana da lalura. A'a, za mu iya haƙura haka nan. Idan ana da lalura na rashin lafiya ko wani laluran da ba zai iya yi ba, to za ka iya yin masa. Kuma kamar yadda muka sani, a malaman Malikiya suna tafiya akan niyaba a cikin ibadan aikin hajji zai yoyo, ko da yake sun ɗan sa sharuɗa. Dalili, aikin hajji kamar yadda na faɗa ibada ce ta haɗa ibadatul badani da ibadatul mal, wato ta haɗa kuɗi da jiki. To duk ibadan da ya zama dama dai abin da ake niyaba a ciki abu na kuɗi ne, ba abu na ibadan jiki ba. To amma tun da ta zama za tu shabahaini, to sai suka ce za a iya yi. Wallahu alam. Sallu ala nabi.